Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ban San Laifina Ba na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne yayin da Cecilia ta dawo gida take roƙon mahaifanta da su yafe mata. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Jikin Momi ne ya sanyi, ta ɗago ta ta share mata hawaye. Ta ce, ki yi mana bayanin abin da ya faru tsakaninki da Daniel. Ina Elena take? Momi, ban san me na yi mishi ba, ya ce ya kore ni daga gidansa. Jiya ana ruwan sama kuma ya ce ba zan taho da Elena ba. Yanzu haka tana can. Dadi ya ce gwara ma da biki taho da ita bai je ya riƙe yar samu ma mu riƙe ta mu yar. It's okay, my daughter. Ki yi haƙuri, ki daina wannan kuka. Ya jawo ta jikinsa ya rungume ta yana jin daɗin dawowarta. Shiru ta ita ma tana farin cikin shiryawarta da ta yi da mahaifanta. Asalin labarin Mr. Dennis Ola shine cikakken sunan mahaifin Cecilia. Asalinsu Yoruban Abia State ne, aiki ne ya kawo Ola Abuja har shine suka zauna a nan. Kyawawa ne sosai, don idan ka gansu ba za ka yi zaton Yarabawa ba ne saboda kyawun da Allah ya yi musu. Mahaifinsu Ola hamshakin mai kuɗi ne sosai, hakan ya sa duk 'ya'yansa babu wanda ba shi da kuɗi. Ola yana da 'ya'ya biyar duka maza, tun suna yara suke mutuwa, yanzu sai Daniel da ƙanwarsa Kiristi. Jekoliya wato mahaifiyar Cecilia kenan, ita kuma a Abuja aka haife ta, kowa nata yana garin Abuja. Sun haɗu da Dennis ne a wani supermarket. Tun lokacin suke soyayya har aka yi aure. Jekoliya ita kaɗai ce wajen iyayenta, sun ɗauki son duniya sun ɗora mata. Don lokacin bikinta sun yi wasa da kuɗi kamar ba sa so. Bayan auren Jekoliya da Dennis da shekara 3 suka haifi Gloria. Bayan shekara 2 suka haifi Cecilia. Tun da kanta ba su kuma haihuwa ba. Duk wani so sun tattara sun ɗora akan Gloria da Cecilia. Gloria tana da shekara 5 a duniya ta mutu. Sosai suka ji mutuwarta suka dinga kuka suna kiran Jesus. Tunda ta mutu so ya dawo kan Cecilia. Duk abin da take so shi ake yi mata. Cecilia tana da shekara 20 a duniya suka haɗu da Daniel a makaranta. Tun suna soyayya a ɓoye ya suka fito suka bayyana. Daniel ɗan garin Lagos ne, ya zo karatu a Abuja, shine suka haɗu da Cecilia. Ko da Cecilia ta gabatar da Daniel a matsayin wanda za ta aura, mahaifinta Mr. Dennis ya tsalle ya dire ya ce ba za ta aure shi ba, sai dai ta zaɓa ko su ko shi. Daniel ya dinga hure mata kunne har ta amince ta bi shi suka gudu daga garin suka je can Lagos aka ɗaura musu aure suka zauna. Jekoliya ta yi kuka sosai na rashin ‘yarta. Ƙarshe ta haƙura. Jekoliya ita ce fasto ɗin church ɗin da ke garin Abuja. Zaman lafiya ake tsakanin Daniel da Cecilia. Har zuwa lokacin da ta ɗauki cikin Elina, ya yi farin ciki sosai don har kyautar sarƙar gwal ya yi mata mai tsadar gaske. Lokacin da aka haifi Deborah babu irin murnar da bai yi ba. Ko shigowa kai baya bari a ɗauke ta, yana kallon Elina saboda kyawunta. Elina na da shekara 4 amma akwai yawo. Ga basira, ana yin abu za ta ɗauke shi. Elina ta ɗan iya Hausa saboda akwai Hausawa a unguwar da suke kuma suna shigowa gidansu. To yau da gobe ita da Cecilia yasa suke ɗan jin Hausa. Tunda Mary ta shigo rayuwar Daniel, Cecilia ta fara fuskantar matsala har zuwa ranar da ya kore ta wanda bata san dalilin hakan ba. A lokacin Elina tana da shekara 6. Wannan kenan. Washe gari Daniel ya buɗe Elina ya bata abinci kamar gaske. Da abin da yake yi Mary na kallon sa. Ta yi kwafa ta ce, sai na san yadda na yarinyar nan ta bar gidan nan. Bayan Daniel ya fita, Mary ta kalli Elina ta yi murmushi tana girgiza kai. Jin karar motar Daniel alamun ya dawo, ya sa ta yi sauri ta ɗauki Elina ta shigar da ita ɗakin Daniel. Ta ɗauki kuɗi masu yawa ta saka mata a riga, ta fito ta ƙyale ta. Elina kuwa ta fito da kuɗi Ta riƙe a hannunta tana wasa daidai lokacin da Daniel ya shigo ɗakin. Kallon Elena yayi ya ce, "Ke, a ina kika ɗauko wannan kuɗin?" Za ta yi magana Mary ta yi saurin cewa, "Elena sata ta koma. Kin ma kin ɗauko halin uwarki ko? Gaskiya ba zan zauna da ita a cikin gidan nan ba. Sata ba zai yiwu ba ta riƙa na zauna da ɓarauniya." Ran Daniel ya ɓaci, ba tare da ya bincike ba ya nufi Elena da take wasan ta ya kifa mata mari. Sannan ya zara belt ya shiga dukanta. Tun tana kuka tana bashi haƙuri har ta kasa magana, numfashinta ya tsaya cak. Tsayawa ya da dukan yana huci ransa a ɓace. Jiyowa ya kalli Mary da take faman tsalle tana murna. Harara ya sakar mata, ba shiri ta nutsu tana kallon shi. Tsaki ya cirar da belt ɗin da yake hannunsa ya fita daga gidan. Wani wawan tsalle Mary ta ce, "Kai, amma fa na ji daɗin dukan nan da yawa wannan shegiyar yarinyar. Bari na bata magani don bana so ta mutu, don ban gama azabtar da ita ba." Ta faɗa tana shiga toilet ɗin da yake ɗakin. Ruwan sanyi ta ɗebo ta sharara Elina da take kwance. Jikinta duk ya faffashe, cikin gigicewa ta miƙe tana numfashi da kyar. Wata banza harara ta sakar mata, ta buɗe wardrobe ta ɗauko magani ta bata ta sha tana ajiyar zuciya. Komawa ta wajenta ta kwanta. Jawo ta ta yi daga inda take ta kwantar da ita a gefe. Tana ajiyar zuciya haka bacci ya ɗauke ta. Tsaki Mary ta ta fice daga gidan. Beatrice tana ganin fitar su ta shigo gidan a guje don tana jiyo ihun Elena. Dago ta ce ta fashe da kuka tana kallon yadda jikinta ya fashe. Ga kayanta a jike. Mikewa ta da sauri ta shiga banɗaki ta kunna hita ta ruwan zafi. Ta ɗauke ta cak ta yi mata wanka, ta gasa mata jiki, ta sa mata kaya, ta kalle ta ta ce, "My daughter, me yake damun ki yanzu?" Cikin kuka ta ce, "Mama, ki kai ni wajen momi. Momi na nake so, yanzu daddy baya so na, kashe ni zai yi. Ban san laifin da na yi ba, ya hau da duka kuma yanzu baya so na." Cike da tausayi take kallon ta, da a ce mijinta zai amince da wallahi ta ɗauke ta, ta riƙe ta. Ta san ko a mafarki ba zai yarda ba don ba sa shiri da Daniel sosai. Kwantar da ita ta akan cinyarta tana shafa kanta har bacci ya ɗauke ta. Cikin sanda ta miƙe ta fice daga gidan don ba ta so Daniel ya zo ya same ta. Fitarta da minti 5 Daniel ya shigo gidan. Yana zama Mary ita ma ta shigo. Ɗakin da Elina take ta shiga da mamaki take kallon ta, ganin yadda aka yi mata wanka aka canja mata kaya. Fitowa ta ta kalli Daniel ta ce, "Dear, kai ne ka shirya Elina haka?" Ɗagowa ya kalle ta ya ce, "Ban gane ba, me kike nufi?" Ta ce, "Na ga an yi mata wanka an sake mata kaya, kuma ni ban yi mata wanka ba, magani kawai na bata." Cikin ɓacin rai ya ce, "Beatrice." Yana furta hakan ya miƙe ya nufi gidan Beatrice. Masifa ya dinga zazzabawa mijinta akan kar ya ƙara barinta ta shigar masa gida. Mijin Beatrice ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Daniel, dan matata tana son yarka shine kake wannan faɗan. Yau za mu yi tafiya kuma ba za mu dawo ba sai nan da shekara 2 ko 3. Ka je ka kashe 'yar taka. Ai ba ta wani bace, taka ce." Yana gama faɗar hakan ya tsaki ya bar mishi wajen. A fusace ya koma gida, ko kallon Mary bai yi ba. Ya shiga ɗaki ya binciko Elina ya fito da ita falo. Ya kalle ta ya ce, "In kika ƙara yi wa waccan Beatrice ɗin magana sai na kashe ki. Babu ruwanki da ita. In kin ganta ki canja hanya." Ita dai Elena banda rawar jiki babu abin da take, dan gaba ɗaya tsoron daɗin nata take. Tsaki ya riƙe shiga ɗaki, Mary ta bi bayan shi. Tsakar gida Elena ta fito tana kukan yunwa kuma ta san Mary ba za ta taɓa bata abinci ba. Ƙara buɗe ƙofa ta ji, tana ɗago kai ta ga Beatrice ta shigo cikin sanda. Za ta yi magana ta yi sauri ta dakatar da ita, jakar da ta buɗe ta ɗauko 1,000 ta kalle ta ce, "My daughter, yau za mu yi tafiya, ki riƙe wannan, kar ki nuna kowa, ga inhaler ɗinki ma ki riƙe a hannunki." Karɓa Elena ce ta ce, "Mama, zan bi ki." Beatrice ta share hawaye ta ce, "Ba zai yi na tafi da ke ba, amma zan dinga dawowa ina ganin ki. Ki dinga cin abinci, kin ji?" Tana gama faɗar hakan ta yi waje da sauri. Miƙewa ce ta shiga ɗakin momin da ta buɗe wata 'yar jakarta ta saka kuɗin da inhaler ɗin. Tana cikin bincike a cikin jakar ta gano hotonta ita da mominta, sai kuwa ta fashe da kuka tana kiran momi. Tun tana kuka har ta jina ta fara wasanta.
Bayan kwana 2 da daddare misalin ƙarfe 7 na dare, hadari ya haɗu sosai. Garin ya yi shiru. Mary ce zaune a falo ita kaɗai, da alama Daniel baya nan. Kallon Elena ta yi ta ce, "Ke, zo nan." Cikin rawar jiki ta zo ta durƙusa a gabanta. Mary ta ce, "Maza tashi ki je wajen mai provision ɗin can ki ce ya baki cingam ki kawo min saura kuma ki daɗe." Ɗago kai ta ta kalli Mary ta ce, "Momi, an fara ruwa fa, kuma momi na ta hana ni fita da daddare." Ta faɗa tana wasa da 'yar jakarta da ta rataya a wuyanta. Cikin mamaki Mary ta kalle ta ce, "Ni ke faɗa wannan magana? Lalle, to bari daɗin naki ya zo." "Me ya faru na ji ana bari na zo?" Daniel ya faɗa yana shigowa falon. Mary ta fashe da kuka ta ce, "Wai ni ce zan aiki Elena, na ce ta je provision ɗin can ta ce a bani cingam, shine ta ce wai ba za ta ba. Mominta ta hana ta fita da daddare. Ni ba mominta ba ce, na haka ba za ta ba." Cikin tsoro Elena ta ce, "Ba fa haka na ce ba daɗi, cewa ne." Ba ta rufe baki ba ya bar da ita ta faɗa a ƙasa, hannunta ya bada wani sauti gas. Wata mahaukaciyar ƙara ta saki tana riƙe hannun nata. Ba tare da ya kula da hannun nata ba ya ce, "Tashi ki je ki karɓo cingam ɗin. In kika dawo babu shi sai na kashe ki." Da ƙyar Elena ta miƙe ta fita daga gidan tana kuka saboda yadda hannunta yake mata bala'in ciwo. Yawo take a unguwar amma bata ga wani provision a buɗe ba, dan har an fara yayyafi. Har za ta dawo sai ta tuno maganar dadinta, cikin sauri ta ci gaba da tafiya tana kuka. Tafiya take bata san inda za ta ba. Tun bata gaji ba har ta kasa tafiya, ga hannunta yana mata ciwo. Juyawa ta da niyyar koma gida amma sam ta manta hanyar da za ta kai ta gida. Duk da haka bata hakura ba ta ci gaba da tafiya a gari babu kowa. Ko ina a kulle balle ta tambaya. Wata mota ta gani a ajiye irin ta ɗiban kayan nan. Zuciyar ta ce ta bata umarnin kawai ta hau bayan motar. Irin motar makocinsu ce, yanzu zai kai ta gida. Cikin murna ta lafe bayan motar, da ƙyar ta zauna. Babu jimawa mai motar ya shiga ya ja motar ya gaba abin shi. Daniel ya kasa zaune ya kasa tsaye kusan awa 2 da fitar Elena amma har yanzu bata dawo ba. Ganin haka Mary ta kalle ta ce, "Haba daɗin Elena, kai ma fa ka san babu yadda za a yi a ce Elena ta bata a garin nan. Ka kwantar da hankalinka, za ta dawo." Haka Mary ta dinga yaudarar sa har hankalin shi ya kwanta, duk da cikin zuciyarsa cike take da fargaba, amma haka ya daure ya kwanta. Ita kuwa Mary rufe ido ta yi tana addu'a kar Elena ta dawo. Elena kuwa tun tana wasa da jakarta har bacci ya ɗauke ta, ta lulluɓa da buhu ta yi bacci a bayan motar. Tun tana bacci cikin daɗin rai har ta miƙe baccin ya ishe ta. Har lokacin tafiya suke ba su daina ba, ga fitsari ya matse ta. Ga hannunta ya yi tsami ya kumbura sosai. Gari ya haske sosai har zuwa lokacin direba bai tsaya da tafiyar da yake ba. Elena yunwa ta dame ta sai riƙe ciki take. Ba su yi wata tafiya mai yawa ba suka iso tasha. Fitowa direba ya shiga cikin tasha ba tare da ya san da mutum a bayan motarsa ba. Ganin ya fita ya sa Elena ta duro daga motar ta cikin tasha, tana fita kayanta duk jirwayen fitsari. Tana tafiya tana kuka tana kiran momi. Hon ake a bayanta amma san bata ji ba, ashe har ya zo tsakiyar titi bata sani. Ashe har ta zo tsakiyar titi bata sani ba. Direba ya ƙoƙarin taka birki amma ya kasa sai da ya kaɗe Elena. Da sauri direban ya fito ya ɗauke ta ya sa a bayan mota da gudu ya nufi asibitin Aminu Kano Teaching Hospital da ita. Sosai mutanen tashar unguwa uku suka tausaya wa Elena ganin yadda jini ke zuba a kanta kamar an yanka akuya. Masu raunin zuciya har sun fara kuka. Isarsa asibiti ya karɓe ta da gaggawa aka kai ta emergency aka fara treatment ɗinta. A mota direban ya koma ya ɗauko waya ya kira hajiyar da yake yi wa aiki ya sanar da ita. Babu jimawa ta iso da saurinta ta kalle shi ta ce, "Musa, ya aka yi haka ta faru?" Ya ce, "Wallahi hajiya, babu irin waɗanda ban yi wa yarinyar nan ba, amma kamar mai tunani ko kaɗan bata ji ba. Mu dai fatan mu Allah ya bata lafiya." Ya amsa da amin. Ciki suka koma bakin ɗakin da aka kwantar da ita. Dakta ne ya fito ya kalle su ya ce, "Ku biyo ni zuwa ofis." Cikin sauri suka mike suka bi bayan shi. Bayan sun zauna ya kalli matar ya ce bata ji wani ciwo sosai ba, ta samu buguwa a kanta sosai. Sai kuma hannunta da na kula kamar ba ciwon yau ba ne. Amma insha Allah zuwa anjima za ta farka cikin ƙoshin lafiya. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Alhamdulillah, mun gode likita." Suka fito daga ofis ɗin suka shiga ɗakin da aka kwantar da ita suka zauna.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.